Yi su a cikin watan azumi dan a nuna mana cewa shi azumi ba yana nufin lalaci ba, ba yana nufin ragwanci ba. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya san cewa zuciya ba ta son yaƙi, to amma yakan wajabta mata shi saboda wasu maslahohi, ba wai dan kawai san a zubar da jini ba, a'a, sai dan Allah da ya halicci bayi ya san akwai masu taurin kai a cikin su, akwai waɗanda in ba da kaifin takobi ba, ba za su biyu ba. To da haka dai Allah ya ce wa qatilu, ku yaki fi sabilillah, wajen ɗaukaka kalmar Allah. To mecece kalmar Allah ko menene sabilullahi? Wanda a Qur'ani sau da dama in dai za a yi maganar jihadi ko a yi maganar yaƙi sai an haɗa da fi sabilillahi. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah. An gane ko? To da ka jihadi da yaƙi duk ana yin su ne fi sabilillahi. Menene sabilullah? Sabilullah shine tafarkin Allah. Me ake nufi da tafarkin Allah? Shine addinin sa da ya yarda da shi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tambaye shi a cikin hadisi, ar-rajulu yuqatilu hamiyya war-rajulu yuqatilu shuja'an, ayyu dhalika fi sabilillah? Mutumin da yake yaki dan kabilanci da mutumin da yake yaki saboda ya nuna yana da ƙarfi, waye yake yi fi sabilillah? Sai manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yake yin yaki dan kalmar Allah ta daga, dan musulunci ya zama yana da ƙarfi, dan ya zama dukkan bayi sun sallama wa Allah, to wannan shi yake yin yaki fi sabilillah. To da haka irin wannan yaƙin Allah yake umartar mu da mu yi, wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaki wajen ɗaukaka kalmar Allah. Malaman tafsiri sun kasu kaso biyu dangane da wannan umarni. Shin shine umarnin farko na jihadi a musulunci ko kuma kafin sa an yi wani umarni? Mun sani dai surorin Alƙur'ani iri biyu ne, akwai aswarul Makkiya, akwai aswarul madaniya. Suwarul Makkiya surorin da suka sauka annabi yana Makka kafin ya hijira ya dawo Madina. To su wannan kaulan wahidan babu saɓani tsakanin malamai cikin su duka babu maganar yaki. Duk wata sura yar Makka ba za ka ji maganar jihadi a cikin ta ba, domin a Makka Allah bai yi umarni da ai jihadi ba, bal ma hanawa yayi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Sai ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Za ku yi ta samun ƙalubale, kafirai za su yi ta cutar da ku, amma ku yi haƙuri. Kai sai da ta kai sahabbai ma suna yunƙuri na su yi jihadi, amma Allah yana cewa a'a. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Ba ka ganin waɗanda aka ce da su ku kama hannuwanku, ku dai ku tsai da sallah. Har ma sai da Allah ya rinka buga musu misali da wasu al'ummomin da suka wuce, waɗanda su ma suka yi burin a wajabta musu jihadi tun a matakin farko, amma a ƙarshe da aka wajabta musu jihadin suka zo suka kasa, dan gudun su ma kada irin haka ta faru gare su. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'il min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytu lillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bizzalimin. To da dai babu saɓani tsakanin malaman musulunci kan cewa a Makka babu jihadi, domin a Makka sahabbai ba su da ƙarfi, shi kuma jihadi yana buƙatar ƙarfi. A Makka mabiyan annabin ba su da yawa, shi kuma jihadi yana buƙatar jama'a. A Makka babu ƙarfin tattalin arziki, kai su kansu ma musulmin a Makkan addinin bai riga ya kama zuciyarsu ba, ba za su iya yin jihadin ba a lokacin kuma an ce su. Shine Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a ce tun a matakin farko mun wajabta musu jihadi, mun wajabta musu hijira, ba za su iya ba.
A ce kawai yau daga shigarka musulunci ga makami fita filin daga, wani a sanadiyar wannan sai dai ya haƙura da musuluncin. Duk abin da zaka gaya masa na aljanna ya haƙura, dan abin bai riga ya kama zuciyarsa ba, bai riga ya yadda ba. To haka nan a ce yau kana shiga musulunci kawai kai ƙaura ka bar garinku kai hijira, wani ba zai iya wannan ba. Ya gwammace ya zauna da ƴan uwansa akan koma me zai je ya samu na lada in yayi hijira. To wannan tarbiyyar ta sa a matakin farko musulunci bai wajabta jihadi ba. Kuma su kansu waɗanda za a yaƙa ɗin a yi jihadin da a kansu, su ma kansu a lokacin ba a tsayan musu da hujja ba, domin jihadin ba manufarsa shine kawai a kashe su ba, manufarsa shine su shiga musulunci. To a lokacin ba a gama tallata musu shi yadda za su fahimce shi har su karɓa ko su ki karɓa ba, ballantana a yaƙe su. Wannan shine hikimar da ta sa a Makka babu maganar jihadi kwata-kwata. A Makka kawai maganar tauhidi ne da maganar tsaida da sallah. To amma da aka zo Madina, to a lokacin zukata sun fara ƙarfi, sahabbai sun fara gamsuwa da addinin, su ma waɗanda ake kiransu zuwa ga addinin hujjoji sun riga sun gama bayyana a gare su, sai dai su ƙi dan kawai ta wurin kai, amma ba dan babu hujja ba. To sannan da aka zo Madina ɗin, sai Allah subhanahu wata'ala ya fara wajabta jihadi, amma mataki mataki. Matakin farko wasu malamai suka ce ita ce wannan ayar, domin idan mai karatu ya ɗauko tun daga suratul Fatiha sura ta farko ya shigo suratul Baqara wacce ita ce sura ta biyu, to wannan ayar ita ce ayar farko da ta magana akan yaki. To shin zuwanta a matakin farko yana nufin hakan take daman da ita aka fara? Waɗansu malamai suka ce eh, ita ce ayar farko da ta shar'anta jihadi. Waɗansu malamai suka ce a ba ita bace ba. Ayar cikin suratul Nuri ita ce ayar farko da aka shar'anta jihadi, suratul Hajji. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah ya ce udhina, an yi izini, lil ladhina yuqataluna, ga waɗanda ake bi ana karkashe su, cewa su ma sarama, bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne bisa ga ya taimake su. To idan muka lura da kyau, da malaman da suka ce wannan ita ce ayar farko da ta shar'anta jihadi, da waɗanda suka ce waccan ita ce ayar farko da ta shar'anta jihadi, kowace za ku ga cikin bayanin da ta yi akwai wasu ƙa'idoji da sharuɗa. Ashe kenan jihadin musulunci yana da ƙa'idoji, yana da sharuɗa. Sai mu bi kowanne daga ciki mu ji ƙa'idojin. A waccan ayar ta suratul Hajji ta faɗi dalilin da yasa aka shar'anta jihadi. Udhina lillazina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa bi to wanda aka taɓa shi sai ya rama, shine da laifi ko wanda ya taɓa shi shine mai laifi? To amma me yasa yau kafirai suka cika duniya da kwarmato cewa musulmi suna kashe su? Saboda abin da Bahaushe yake cewa dokin mai baki ya fi gudu. Su suna da midiya, da haka ko ina su ake ji. Sai su kashe musulmi 100 ba a ji ba, amma su in an kashe ɗaya sai su kururuta a duniya. Irin abin da yake faruwa da mu yanzu a Najeriya. Wasu daga cikin ɓata gari na kiristocin Najeriya sun tafi sun kai ƙara majalisar dokoki ta Amerika, ai ana kashe su a Najeriya. Dan Allah, a Najeriya musulmi ke kashe kirista ko kirista ke kashe musulmi? In dai an yi yaƙi 10 a Najeriya, to a takwas musulmi aka kashe, kuma a takwas ɗin nan kiristoci ne suka yi tsokana. Yaƙin Zangon Kataf shaida ne, yaƙin Tafawa Ɓalewa shaida ne, yaƙin Kafancan shaida ne, da sauran yaƙoƙi da suke faruwa na fitina na a farwa musulmi da yaƙi ba tare da sun ji ba, ba tare da sun gani ba. To wannan shine asalin abin da yake faruwa, tarihi ne yake maimaita kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukar karaya da ki wani ba, sahabbansa ba su taɓa yi wa wani kallon banza ba. Amma a Makka kawai dan sun ce za su bauta wa Allah, aka hana su abinci da kuɗinsu nasu ma aka ba aka ƙwaƙƙwace, aka hana su zaman gidajensu, garuruwansu, mahaifarsu, aka kore su, aka tirsasa musu su hijira. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa, wanda suka shiga musulunci tun a farko, ya ce wani lokaci da aka tare mu, aka tsare mu, aka hana mutane su zo wajen mu, mu ma aka hana mu je wajen ƴan uwanmu, sai da ya zama ba mu da abincin ci sai ganyen bishiya. Idan ɗayan mu ya durƙusa yayi ba haya, akuya ta yi, baka bambance namu da na akuya, saboda abincin mu iri ɗaya ne da akuyoyi.
Aka kore su daga garuruwansu tare da 'yan gari ne, ba baki ba ne ba. To shine Allah madaukakin sarki ce na yi izini ga masu wannan yanayi, waɗanda aka kashe ba tare da haƙƙi ba, aka kore su daga garinsu ba tare da sun yi wani laifi ba, aka ƙwace musu dukiyoyinsu, to su rama. To kaga duk wanda zai yi adalci ba zai ce musulunci yayi zalunci ba, ba zai ce musulmi sun kashe ba. Ya kamata in zaka ce sun kashe, to ka fara faɗan labarin me ya faru suka yi kisa. Sun kashe biyar, an kashe musu 100, waye mai laifi? Ko biyar ɗin da suka kashe sai da babu yadda za su yi sannan suka kashe. Kuma a Makka Allah zai iya saukar da ayar jihadi komai ta fanjama fanjam, ya turo mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da sauran mala'iku su zo su taya annabi yaƙin a Makka. Amma me yasa Allah bai yi haka ba a Makka? Saboda ya daɗa kafa hujja. Sai da manzon Allah ya fita ya bar Makka ya koma Madina. Duk da haka kafirai ba su haƙura ba, suka sake bin sa Madina. To sannan sai Allah ya ce ku fito ku rama, sannan ya turo mala'iku suka taimake su. Yanzu da a ce Allah ya sake cewa da annabi ku sake barin Madina kuma ku tura gaba, ku tafi Sham ko ku tafi Iraki ko ku tafi wata ƙasa, a hauka irin na kafiri zai iya bin su can. To shikenan idan suka kai su bangon duniya kuma sai dai su sahu sama su bar duniya. A hauka irin na kafiri shi yana ganin haka daidai ne, shi ya kashe ka daidai ne, ya ci dukiyarka ya ci banza, amma kai karama to kai ne mai laifi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta jihadi ne a musulunci a matakin farko dan a ɗau fansa, dan a rama. Larabawa kuma suka ce albadi huwal mu'tadi, wanda ya fara shine ɗan ta'adda, amma ba wanda ya rama ba. To sannan mu kalli ita wannan ayar, ita ma sai ta ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, ku yi yaƙi amma fa dan ɗaukaka addinin Allah. Ma'ana duk da an kashe ku, amma kada lokacin da za ku yi yaƙin ku rinka tuna ai an kashe min ɗan uwa bari in rama. A'a, raƙin musulunci ƙololuwar manufarsa ba dan karama ba ce, dan addinin ya kafu ne. Idan addinin ya kafu, shi kansa mai ta'addancin zai daina. Amma idan yau ka kashe shi dan ramuwa, to gobe zai iya shi ma ramawa, kenan jibi kai ma ka sake ramawa, ƙarshe duk sai ku tafe a ramuwa. Wannan ba ita ce manufa ba. Amma idan addini ya tabbata, to ɗan ta'adda zai gyaru, zai daina ta'addanci. Kai kuma mai ramuwa, shikenan ba a yi maka ba, ballantana batun karama. To sannan sai Allah ya ƙayyade su kansu wanda za a yaƙar, sai ya ce allazina yuqatilunakum, waɗanda za ku yaƙa kaɗai wanda suke yaƙarku, banda wanda bai yaƙe ku ba. Domin arna ba duka suka zama ɗaya ba. Akwai kafirin da baya yaƙan musulmi, ko da shi ba zai musulunci ba, amma bai yadda ba a kashe wani, a bar kowa ya ra'ayin kansa. To irin wannan musulunci bai ce a yaƙe su ba a matakin farko. An gane ko? To sannan akwai kafirin da shi kuma zai yaƙe ka kai tsaye, ƙiyayyarsa ta kai ba zai iya barin abin a zuci ba, sai ya ɗau makami ya nufe ka. To irin wannan kafiran su Allah ya ce in suka taɓa ka, ka taɓa su, kar ka ƙyale su. Famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, fa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bihi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Duk wanda ya taɓa ka karama. Wannan shine matakin farko a nan. Akwai kuma kafirin da zai iya haɗa baki da wasu a yaƙe ka, wannan shi ma daidai yake da mai yaƙarka, zaka iya yaƙarsa. Wannan shine matakin farko da musulunci yayi umarni cewa a yi jihadi. Ma'ana ba jihadin kan mai uwa da wabi ba, a'a, jihadi na iya wanda ya yaƙe ka, ko da a cikin kafirai. Kafirin da bai yaƙe ka ba, kar ka yaƙe shi. Sai Allah ya ce wala ta'tadu, kar ku yi ta'addanci ko kar ku ƙetare iyaka. To abin nan abin da ake nufi lallai tare da cewa jihadi abu ne wanda musulunci ya shar'anta shi, to amma a cikinsa akwai abin da ake yi wanda zai iya zamowa ƙetare iyaka, zai iya zamowa ta'addanci. To shine Allah subhanahu wata'ala ya hana. Zamu ji me ake nufi da ta'addanci. Na farko mu lura da kyau, kalmar al-i'tida, ƙetare iyaka. Duk wata doka da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa bayi to tana da iyaka. Sai ka tsaya a daidai kan layi shine ka yi ta daidai. Idan ka gaza baka kai ba, ka yi ta'addanci. Idan ka ƙetare layi, ka yi ta'addanci. Kuma a cikin komai ana iya samun ta'addanci. Shi yasa Allah a Qur'ani sai ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha.
Waɗannan su ne dokokin Allah, kar ku yi musu ta'addanci. Hatta addu'an nan da muke ji, a addu'a akwai ta'addanci. Ubangiji ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roki Ubangijinku ko ku bauta masa, wanda addu'a tana daga cikin bautar. Tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiyatan, kuna masu ɓoye magana. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son yan ta'adda. Yana daga cikin ta'addanci a addu'a ka daga bolin din muryar ka sama, irin abin da muke ganin yan bid'a suna yi da sunan zikiri, eh ana hayaniya, wannan ta'addanci ne a zikiri. Manzo Allah ya wuce ya ga wasu sahabbai suna addu'a suna daga murya, sai ce irbi'u ala anfusikum, ku sauƙaƙa wa kanku, innakum la tad'una asamma wala ga'iba, ba kurma kuke kira ba, ba wanda baya nan ba. Innama tad'una sami'an qariban mujiba, wanda kuke kira mai ji ne, yana kusa da ku kuma yana amsawa. Da haka a wajen da ake buƙatar kai ƙasa da murya, in ka ɗaga ta'addanci ne. To sannan hatta na uku addu'ar, malamai suka ce akwai addu'ar ta'addanci, akwai abubuwan da Allah ya ce na riga na zartar, ba zan fasa ba, to ka ce wa Allah karye, wannan ta'addanci ne. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta mutu. Yanzu kawai a Ramadanan nan ka ce kai addu'ar da zaka fi mai da hankali Allah ka mutu, to ka zama dan ta'adda lamba ɗaya. Domin ba a roƙon Allah kar a mutu, ya riga ya zartar kowa zai mutu. Allah ya yi alkawarin zai ba annabi matsayin da ba zai ba kowa ba, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sai ka ce to ni a Ramadanan nan abin da zan yi ta roƙo, Allah ka bani aljanna irin ta annabi Muhammadu. A'a, baka isa baka dai roki aljanna irin taka, amma na gaba ya gaba, to wannan ma ta'addanci ne. Haka nan ka ce Allah kar in tsufa, kai ta addu'a Allah kar in tsufa, a'a. Ubangiji ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, duk wanda muka tsawaita ransa sai mun tauye rayuwarsa, sai mun tauye halittarsa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. To da ka ire-iren waɗannan addu'o'i malamai suka ce ba a yin su, yin su kuma ta'addanci ne a babin addu'a. To a nan da Allah madaukakin sarki ya ce ai jihadi, kuma sai ya ce kar a yi ta'addanci. Me ake nufi da ta'addanci? Shine malamai suka ce ta'addanci shine kamar haka. Na daga ciki kashe mata a wajen yaƙi. Allah ya hana a kashe mata a wajen yaƙi. Ba a kashe mata a filin daga in an fita jihadin musulunci, sai dai da sharaɗin in ita ma macen ta ɗau makami. Amma macen da bata ɗau makami tana yaƙar musulmi ba, to in ana jihadi ba a kashe ta. Abin nufi a jihadin musulunci banda kashe mata. To kaga wannan ya nuna maka musulunci shi yafi kowa mai kula da haƙƙin mata. Abu na biyu, banda kashe tsofaffi. Musulunci bai yarda da kashe tsoho ba a wajen yaƙi. In dai tsohon nan shi ma ba makami ya ɗauka zai kisa ba, yana zaune kawai, to a ƙyale shi. Kaga wannan yana nuna maka mutuntawa da girmamawa da musulunci yake yi ga masu shekaru. To haka nan yara ƙanana, musulunci bai yarda da kashe yara ƙanana ba. Haka nan mahaukata, musulunci bai yarda da kashe mahaukata ba. Haka nan masu ibada, mutumin da ya kulla kansa a ɗakin ibada, in ana jihadin musulunci ko a coci ka zo ka same shi ka karya cocin ka tar da shi a ciki, ba za ka taɓa shi ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. To haka nan duk wanda ya ba da jizya, ma'ana idan gwamnatin musulunci ya zo ya yi saranda ya ce ya yarda zai bi duk dokan musulmai, amma a bar shi a addininsa, shi ba zai yi musulunci ba, zai amma yi biyayya ga dokokin ƙasar musulmai, wannan shi ma ba a kashe shi. To haka nan kashe dabbobi in ba dan a ci ba, kawai kaga garken shanu ka buɗe musu wuta, garken awaki ka buɗe musu wuta, duk wanda yake wannan kasan ba jihadin musulunci yake ba, dan ta'adda ne. Me ye laifin saniya da zaka kashe ta? Me ye laifin jaki da zaka kashe shi? To sai dai idan shi wanda ake yaƙin da shi ne sai ya hawo doki ya taho a guje, to za a iya harbin dokin, domin kashe dokin a nan kamar kashe shi ne, domin shi ma doki yanzu ya zama me? Ya zama mayaki. To in ba wannan ba musulunci bai yadda ba. Haka nan yanke bishiyoyi waɗanda ake amfana da su, ko dai masu inuwa ko kuma masu ‘ya'ya, sai dai in ya zama kafirai suna amfana da su, suna cin abinci da su, suna inuwa da su, suna samun ƙarfin da suke yaƙan musulmi da shi, to a wannan lokacin ne sai a sassare su domin su rasa inuwa, su rasa abinci, wanda wannan shi ma yana daga cikin dabarun yaƙi. To sannan yana daga cikin abin da musulunci bai yarda da shi ba a yaƙi, yin sa ta'addanci ne, shine yaudara. Idan ka ce da sojojin kafirai ku tsagaita wuta, mu ma za mu tsagaita, a tsaya a yi sulhu, Sai suka tsaya, to musulunci bai yadda kai musu kwantan ɓauna ba kuma. Da haka a musulunci a yaƙi ba a yaudara. To haka nan yana daga cikin abin da musulunci bai yarda da shi ba shine wulaƙanta gawa. Ka kashe mutum amma kuma ka zo ka yanke hancinsa, ka yanke kunnensa, ka farka cikinsa. Musulunci bai yarda da wannan ba. Shi ɗan adam yana da daraja ko ba musulmi ba ne ba a matsayinsa na mutum. Da haka idan kana yaƙi da wanda ba musulmi ba, abin da kake so shine kawai kaga ka kai shi ƙasa, bai samu damar shi ya kashe ka ba. To amma idan ka riga ka kai shi ƙasa, to kuma ba a baka damar ka je ka wulaƙanta halittarsa ba ko ka ya galgala gawarsa ba. To sannan yana daga cikin ta'addanci a musulunci shine idan soja ya samu wata dukiya ya ɗauka ya ɓoye ba tare da ya kawo ta wajen shugaba ba dan a haɗa a raba da sunan ganima ta bai ɗaya, ma'ana sata kenan a wajen yaƙi. Musulunci bai yarda da wannan ba. To duk waɗannan da ire-iren su su ne abin da ake nufi da wala ta'tadu, kar ku ta'addanci. Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga Buraida, Allah ya ƙara masa yadda. Qala Buraida ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza amara amiran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dora kwamandan yaki ala jaishin akan rinjinar mayaka, aw sariyatin ko akan wasu mahara, ausahu, a ƙarshe yakan yi masa wasiya fi khassatihi a karan kansa bi taqwallahi, ya ce da shi kai kwamanda na ka ji tsoron Allah, wa man ma'ahu, kuma duk wanda suke tare da kai ma minal muslimina na musulmai su ma su ji tsoron Allah, sannan kai musu shugabanci na gari, kar ka ga kana shugaba a kansu ka zalunce su, wani saboda kuna da saɓani da shi ka sa shi a sahun gaba gaba dan ai saurin kashe shi, kar kai haka. Thumma qala, sannan sai manzo Allah ya ce da kwamandan ughzu bismillah, ku je ku yaƙi da sunan Allah. Ma'ana idan za ku fara yaƙin ku ambaci sunan Allah, bismillah Allahu akbar. Sannan kuma ya zama manufarku a zuciyarku addinin Allah ne, ba ƙabilanci ba, ba ɓangaranci ba. Ko za ku yaƙi mutane suna wani ɓangare kuna wani ɓangare, ‘yan wata ƙabila ne ku ‘yan wata ƙabila ne, kar ku yadda ku sa ƙabilanci a cikin yaƙin ko kuma ɓangaranci ko launin fata. Qatilu man kafara billah, manzo Allah yakan ce ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah. Ughzu, ku yi yaƙi, wala tagullu, kada ku saci dukiyar ganima kafin a raba, wala taqdiru, kada ku yi yaudara, wala tumathilu, kada ku yi musla, shine kacancana gawa da wulaƙanta ta bayan an kashe ta, wala taqtulu walidan, kuma yakan ce da su kada ku kashe yara ƙanana. Wannan shine ma'anar waqatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. To da haka wannan ayar in muka lura da kyau da ire-irenta suna fuskantar ƙalubale ta ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko a wajen arna waɗanda suke so musulmi su kwanta su zo su yanka su a ruwan sanyi. Kullum abin da suke yaɗawa a duniya, ai musulunci addinin ta'addanci ne, ai musulmi ɗan ta'adda ne, ai ga ayoyi ma a ƙur'anin su ya ce su yi yaƙi. To ku a Bible ɗin naku da babu ayoyin yaƙin, amma yau kun fi kowa zaƙewa a wajen yaƙi. Yaƙin duniya na ɗaya musulmi suka yi ko arna suka assasa shi? Yaƙin duniya na biyu musulmi suka fare shi ko arna suka yi shi? Malamai suka ce da masana tarihi, duk yaƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su in ka tattara su, waɗanda aka kashe na musulmi da wanda ba musulmin ba a cikin su baki ɗaya bai kai 1/10 abin da aka kashe a yaƙin duniya na biyu ba. Ku kaga kenan su ne ƴan ta'adda, amma kuma kullun suke jifan mu da me? Da ta'addanci. Musulunci ya shar'anta mana yaƙi ne don mu kare kanmu. Ba wani hankali da ya yadda kai kawai ka zauna a ruwan sanyi maƙiyinka yana wasa wuƙa shi ya zo ya yanka ka. La aqala wala naqala, ba shari'a ba hankali a cikin wannan. To sannan mutane na biyu da irin waɗannan ayoyin suke samun ƙalubale ta ɓangaren su bayan arna, zunzurutun arna, sai kuma dillalan arna, ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙato. Yana daga cikin abin da kullum suke ƙalubalantar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi shine wai ai annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi su ba su yadda da hadisin ba, ya ce a yaƙi wanda ba musulmi ba. Hadisin Abu Huraira manzo Allah ya ce umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Wa anna Muhammadar rasulullah, kuma sai sun yarda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa yuqimus sala, kuma sai sun tsaya da sallah. Wa yutu zakka, sai sun ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, in suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, sun tsare jinin su daga gare ni. Wa hisabuhum ala Allah, hisabun su yana ga Allah. To wannan hadisin yana daga cikin hadisan da ƴan kalakato suke ja da shi. To amma hadisin ta daidai yake, kuma yana fassara da yawa daga cikin ayoyin Qur'ani ne, kai wasu ayoyin ma kunnen doki suka yi da hadisin, yadda ya faɗa haka suka faɗa. Ko da lafazi ya bambanta, amma ma'anar ɗaya ce. Shi yaƙi, kamar yadda muka faɗa, mataki-mataki ne. A matakin farko ma a Makka an ce kar a yaƙin, tare da kafiran suna yaƙan musulmi, amma aka ce kar su yi. Ubangiji ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, sai ce fa'afu wasfahu. Kafirai suna yaƙa ku, amma ku yi afuwa, ku ƙyale su. Kaga wannan mataki ne. Kamar soja ne yau ya shiga aikin soja, yau ake kai shi filin daga? Sai an yi me? Sai an bashi training. To amma kafin ya zama ya yi training din da zai iya yaƙi, zaka ce a aikin soja ba yaƙi? Akwai, amma kowane soja ne yake yaƙi? Ba kowanne ba ne. A musulunci akwai jihadi, amma ba a kowane lokaci ba, kuma ba kowane irin musulmi ba ne yake jihadi. Ai ko a cikin musulmi akwai wanda Allah ya ce mun ɗauke musu. Makaho zai je yaƙi ne? Gurgu zai je yaƙi ne? Mara lafiya zai je yaƙi ne? Duk irin waɗannan Allah ya ɗauke musu. Mai rauni zai je yaƙi ne? Amma ba musulmi ba ne? Musulmai ne. Laisa alal a'ma harajun, wala alal a'raj harajun, wala alal marid harajun. Talaka ma an ɗauke masa yaƙi. Wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dham'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Domin yaƙi yana daga cikin abin da yake buƙata kuɗi. Wasu daga cikin sahabban lafiyarsu lau, suna da ƙarfin jiki, sun iya yaƙin, amma babu kuɗin da za su bar guzuri, babu kuɗin da za su tafi, babu abin hawar da za a hau a je yaƙin. Suka zo suka ce wa manzo Allah, ga mu sojoji ne da training ɗinmu da komai, ka ba mu dabbobin da za mu hau da guzuri mu tafi yaƙi. Manzo Allah ya ce ba ni da shi. Takaici yasa suka fashe da kuka. Sai aya ta sauka, Allah ya ce laisa al a'ma harajun wala alal a'raj harajun, har zuwa ƙarshe. Can ya ce wala alal ladina idza ma atauka, babu laifi ga waɗanda suka zo maka, litahmilahum, dan ka ba su abin hawa su hau su tafi jihadi. Qulta, kai kuma kace da su, la ajidu ma ahmilukum alaihi, ba ni da abin da zan ba ku ku hau. Ubangiji ya ce saboda takaici tawallau, suka juya baya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, idan dinansu suna zubar da ruwan hawaye, hazanan alla yajidu ma yunfiqun, saboda ba su da kuɗin da za su tafi jihadin da kansu, kuma ba za a iya ba su ba, babu. Taskar musulunci ta zama empty, treasury musulunci ya zama empty. To da haka a matakin farko da musulunci ya ce a yi jihadi, caye ga waɗanda kaɗai suke yaƙar musulmai. Domin a wannan lokaci duk da musulmai za su iya yaƙi, amma ba da kowa da kowa za su iya ba. Za su iya da wasu, ba za su iya da wasu ba, domin ƙarfinsu bai kai ba, yawansu bai kai ba, tattalin arzikinsu bai kai ba. Sai Allah ya ce to iya waɗanda suka fara yaƙar ku su za ku yaƙa. To ‘yan ƙalaƙato sai su ce ai a musulunci ba ka yaƙa sai wanda ya yaƙe ka, sai su maƙale da wannan aya. Amsa shine ai ba iya wannan aya ce ta wajabta jihadi ba. Ayoyi suna nan sun fi shurin masaki a Qur'ani da suka wajabta jihadi, kuma kowace aya in ka kalle ta da irin abin da ta kalla da kuma irin jihadin da take magana a kansa. Shin jihadi na kariyar kai ne ko jihadi na kai hari ne? Jihadul hujumi ne ko jihadul difa'i ne? Domin jihadi akwai na kare kai, akwai kuma na ka kai hari. Kowanne daga cikinsa jihadi ne, kuma kowanne musulunci ya yarda. To da ita wannan ayar tana magana ne akan jihadin ramuwa wanda ya yi maka karama. To shin jihadin da ba na ramuwa ba kuma fa, dan tsare iyakoki kar a faɗo ma, duk da ba a faɗo ɗin ba, shi ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Jihadin faɗaɗa daular musulunci shi ma akwai shi ko babu? Akwai shi. Shine wanda hadisi ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan hadisin baya cin karo da la ikraha fid din, wanda shi suke kullun ƙoƙarin kullawa, sai su ce ai aya ta ce la ikraha fid din, babu tilas a addini. To ya hadisi kuma zai ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah? In an ce an a yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah, to kenan magana babu tilas a addini ai Bata zama gaskiya ba kenan. Da haka hadisi ya ƙaryata aya, da haka mu kuma mun karɓi aya mun ba hadisi, haka suke cewa. To ƙarya ne, ba inda hadisi ya ƙaryata aya. Na farko tukuna cewa la ikraha fid dini, babu tilas a addini. A wani matakin? A matakin zaman Makka. Duk wanda kaga ya shiga addini a Makka dan kansa ne, ba wanda ya sa shi. Allah ne ya datar da shi kuma ya ga yana sha'awa ya zo ya shiga. Da haka a matakin farko Allah bai ce a tirsasa kowa ya shiga addini ba. Da haka a wannan lokaci shine ayan la ikraha fid dini take aiki. Amma da tafiya tayi tafiya, wasu ayoyin na Qur'ani makamantanta suka zo suka ce a tirsasa. Ubangiji subhanahu wataala a cikin ayar suratu Ali Imran, Ubangiji suratul Nisa, ya ce wa qatil fi sabilillah, kai yaki a wajen ɗaukaka addinin Allah, la tukallafu illa nafsaka, kar ka tirsasa kowa sai kanka. Ma'ana su kansu sojojin in sun ce ba za su fita ba, kar ka matsa musu. Amma wa harridil mu'minina, kai dai ka kwadaitar da mu'minai. Duk wanda ya ji falalar jihadi ya ga zai bi ka, in za ku fita ku tafi tare. Amma wanda ya ga ba zai tafi ba, duk da ya ji falalar, ba shi ya zaman sa a gida. Asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Shi dai Allah ya san yadda zai kare makircin kafirai. Allah mai tsananin azaba ne kuma mai tsananin bankashi ne. To kaga da farko shi kansa fita jihadin ma ba dole ba ne ba. Amma da tafiya tai tafiya, idan ka fita jihadi ka dawo baka fita ba, baka tsaya ba, ka gudu, to kuma wutar jahannama. Ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Ya ku wadanda suka yi imani, in kuka gaba da kafirai a filin daga, kar ku juya baya. Wa man yuwallihim minkum yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Duk wanda ya juyo da baya daga cikin ku, in ba dan wata dabarar yaki ba, ko ya kwantan bauna, ko ya ga za a yi nasara da musulmi a wani waje kai musu ɗauki, to ya dawo da fushin Allah, wa ma'awahu jahannam, kuma dan wutar jahannama ne. To abin tambaya a nan, jihadin da da aka ce ba dole ba ne fita, kuma aka ce idan mutum ya fita ya dawo shi kuma dan wutar jahannama ne, a nan kenan akwai cin karo? Babu cin karo. Mataki mataki ne. A matakin farko aka ce ba dole ba ne, amma da aka je gaba to aka ce dawowa ma laifi ne. Abinda dawowa laifi ne, to rashin tafiya kuma fa ya fi laifi. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ma lakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati ad-dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibukum adhaban shadidan aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a. Allah ya ce ya ku wadanda suka yi imani, me yasa aka ce da ku ku fita jihadi kuke nokewa ba ku fita? Araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah, yanzu kun fi son rayuwar duniya ne sama da ta lahira? Wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Ba komai ba ne jin daɗin duniya in ka hada da na lahira face na duniya dan kankani ne. Sai Allah ya ce illa tanfiru, in aka ce ku fita ba ku fita ba, yu'adhibukum azaban aliman, Allah sai ya dandana muku kuda mai tsanani, wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma zai musanya wasu mutanen ba ku ba, thumma la tadruhu shay'a, kuma ba za ku cutar da shi komai ba.
Wala tadruhu.
Wala tadruhu shay'a. To haka nan a wata ayar ya ce ya ayyuhal ladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yuti man yasha wallahu wasi'un alim. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan aka ce ku fita jihadi ko kaki, to Allah zai canja ku da wasu mutane. Su mutanen kamanninsu suna da sauƙin kai ga ƴan uwansu muminai, suna da kausasa harshe a wajen kafirai, to sannan suna jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah kuma ba sa tsoron zargin mai zargi. Waɗannan ayoyin duk babu cin karo tsakaninsu, abin da suke nuna maka mataki-mataki ne, mataki-mataki ne. Akwai matakin da aka ce kar ai jihadin kwata-kwata, sai kuma mataki na biyu aka ce ai jihadin, sai mataki na uku sai aka ce wanda za a yaƙa iya wanda suke yaƙan mu, sai mataki na gaba kuma aka ce a yaƙi duk wanda bai yi kalmar shahada ba. Yanzu wannan hadisin na umirtu an uqatila nasa da aya cikin suratul Tauba, qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Me bambancin su? Bambancin kawai lafazi ne. Shi wannan umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, su tsai da sallah, ni annabin Allah ne, kaza kaza. Ita kuma aya sai ta ce duk wanda baya addini na gaskiya a yaƙe shi. Me bambanci? Lafazi ne kawai. Hadisi yayi sharhi ya ce hatta yu'minu ko hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakka. Aya kuma sai ta ce wala yadinuna dinal haqq. Shin shaidawa da addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shaidawa da Allah shine addinin gaskiya ko ba shi ba ne? To rashin yin sa kuma ba shine addinin da ba na gaskiya ba. To duk wanda bai yadda da wannan ba shine wanda la yadinuna dinal haqq. Kuma sai Allah ya ce minal ladina utul kitaba, cikin Yahudawa da Nasara da duk wanda yake jinginuwa zuwa ga wani addini da aka taɓa saukarwa amma ya ƙi zo yanzu ya musulunta, to Allah ya ce a yaƙe shi. Kaga kenan a da kafiran da ake cewa a yaƙa banda Yahudu da Nasara, da kawai mushrikai ake cewa a yaƙa. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Mushrikai su ne masu bautar wuta, masu bautar rana, masu bautar tsumburbura, masu bautar barbushe, masu bautar zakara, maguzawa. Aya ta ce a yaƙe su a lokacin banda Yahudu da Nasara. Daga baya aka ce su ma Yahudu da Nasara din a yaƙe su. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. To da haka ya ƴan uwa mu sani cewa jihadi a musulunci ba lokaci guda aka shar'anta shi ba. Idan kana so ka fahimci jihadi sai ka tattaro ayoyin Alƙur'ani daban-daban, kuma kowace idan ka ɗauke ta zaka ga irin nau'in jihadin da suke magana akai wani kala ne saɓanin na ɗan uwan na ƴan uwata, amma ba cin karo suke da juna ba. Kowace tana magana ne akan matsayin da ake a lokacin da ake. Kamar sallah ce, Qur'ani ya ce ai sallah, amma sallah ai akwai ta matafi. Sallar matafi ɗaya take da ta mazaunin gida? Ai a sallah akwai ta mara lafiya. Sallar mara lafiya daidai take da ta mai lafiya? To sai ka zo ka ce a Qur'ani babu sallar mara lafiya? Akwai. Babu sallar matafi? Akwai. A hadisi ne manzon Allah yayin sharhin ya sallar matafi take da bambanci da sallar mazaunin gida. Shi Qur'ani ta yadda ai sallah. Ya faɗi dai a halin tsoro da halin tafiya za a iya yin sallah ai kasaru, amma bai faɗi yaya kasarun yake ba. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Ubangiji ya ce in kuna tafiya kuna halin tsoro ku yi kasaru. To me kasaru? Kasaru shine ragewa. To ya za a rage? Sai manzo Allah yayi bayani. Akwai sallolin da ake wa kasaru, akwai wanda baya wa kasaru. Duk wanda ya ce bai yadda da hadisi ba, to a wajensa hatta asuba sai an mata kasaru. Domin Qur'ani da ya ce ai kasaru bai cire asuba ba. Har magriba sai an mata kasaru. Domin Qur'ani ta yi duk ai wa sallah kasaru, bai cire magriba ba. Kuma da za a yi kasarun Qur'ani bai faɗi adadin da za a rage ba. Sallah mai raka'a huɗu da Qur'ani ya ce ai mata kasaru, ya faɗi adadi nawa za ta koma, nawa za a rage? Qur'ani bai faɗa ba, sunnar manzo Allah ita ta koyar. Amma dai Qur'ani ya ce ai kasaru, an taqsuru min as-sala, ai kasaru. Amma raka'a biyu za a rage, na farkon ake ragewa, na ƙarshen ake ragewa, wannan duk sai ka dawo sunna. Shi yasa ba yadda za a yi ka iya aiki da Qur'ani ba tare da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Ubangiji ya ce inna Allah, lallai Allah, la yuhibbul mu'tadin, baya son ƴan ta'adda cikin komai, ko jihadi ko wani jihadi. Sai Allah ya ce ne. To kaga shi ma wannan mataki mataki ne, yanayi yanayi ne. Tare da cewa a wannan matakin na farko Allah madaukakin sarki ya ce duk inda musulmi suka kama arna ne kashe su. To shine sai sahabbai bakin su ya rabu biyu. Sayyidina Abubakar ya ce mu karɓi fansa a hannunsu mu ƙyale su, ai ƴan uwanmu ne, kila gobe su musulunta. Umar kuma ya ce a'a, ni a shawara ta duk mu kashe su, ai ƴan uwan namu ne, amma suka rinƙa mana rashin mutunci, su suka kashe mu a baya, suka kore mu daga gidajenmu, murama. To sai manzo Allah ya fi karkata zuwa ga shawarar sayyidina Abubakar. Amma manzo Allah ya ce kai Abubakar zuciyarka ta yi kama da ta Annabi Ibrahim wajen tausayi, kai kuma Umar zuciyarka ta yi kama da ta Annabi Nuhu da Annabi Musa wajen ɗaukar fansa in an saba musu. To sai ga aya ta sauka bayan Annabi ya zartar da a karɓi fansa da alharbu auzaraha har zuwa lokacin da wutar yaƙi za ta lafa. To kaga wannan ba cin karo ba ne tsakanin waɗannan ayoyin, bayani ake akan mataki mataki, yanayi yanayi, kowane lokaci da irin yanayin da ya dace da shi. To da haka a nan Allah subhanahu wataala yana gaya mana waqtuluhum, lallai fa ku kashe kafirai, haythu saqiftumuhum, a duk inda kuka kama su kuma kuka yi galaba a kansu.
Wa akhrijuhum, kuma ku fitar da su daga garuruwa, min haythu akhrajukum, kamar yadda su ma suka fitar da ku. Wannan shine abin da ya faru lokacin da manzo Allah ya zo Fathu Makka, ya shiga garin Makka, ya samu ƙarfi da galaba akan mutanen Makka, sai ya fatattake su, ya kore su kamar yadda su ma suka kore shi. Kuma manzo Allah ya kashe wasu daga ciki kamar yadda su ma sun kashe masa wasu daga cikin sahabbansa, yana mai ɗabbaka wannan aya: waqtuluhum haythu faqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, kuma ku sani fitina ta fi kisan kai. To mecece ganganu? Kalmar fitina tana zuwa da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anonin suka ce tana zuwa da ma'anar kafirci. Ai laifin ka za su zarge ku da ya mutu kafiri da zunubin mutumin da ya mutu yayi kisan kai ba ɗaya ba ne. Duk wanda ya shiga wuta da laifin kafirci baya fita, amma duk wanda ya shiga wuta sakamakon yayi kisan kai, in dai musulmi ne, watan wata rana zai fita. Kaga kenan kafirci yafi me? Yafi kisan kai. Ma'ana ta biyu, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da fitina shine azaba, domin kalmar fitina tana zuwa da ma'anar azaba har a larabcin Alkur'ani. Yawmahum 'alan nari yuftanuna dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Ubangiji ya ce akwai ranar da za a rinƙa wa kafirai azaba a cikin wuta, ana ce da su zuqu fitnatakum, ku ɗanɗana azabarku, hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun, wannan shine abin da kuke cewa in an isa a kawo muku da gaggawa, to gashi ya zo ya same ku. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Fatanul mu'minin bi ma'ana azabul mu'minin, da haka fitina tana zuwa da ma'anar azaba. To shine Allah ya ce wal fitnatu, azabar da suka yi muku ku a Makka, suka rinka gasa ku a cikin rana, suka rinka yankan naman ku, suka rinka yi muku kaza, ai ya kuma kisan kai. Ma'ana mutum da ka kashe shi ta farar ɗaya da ka zaunar da shi kana ta masa azaba, wanne yafi sauƙi? Gwanda ka kashe shi ta farar ɗaya. To kaga ku ca akai ku kashe su ta farar ɗaya, su ko da suka samu dama akan ku ba su kashe ku ta farar ɗaya ba, suka rinka yankan naman jikin wasu daga cikin ku, suka rinka gasa wasu a cikin rana daga cikin ku, suka rinka bin hanyoyi iri daban-daban na azabtarwa. To sannan wasu malamai suka ce abin da ake nufi da azaba shine mutum ya ridda ya bar fitina, shine mutum ya ridda ya bar addini. Duk bala'in da zaka shiga a rayuwa, gwanda ka shiga akan ka rasa imaninka. Duk wata wahalar rayuwa da ɗan adam zai shiga da sauƙi in bai rasa imaninsa ba, amma rasa imani ya fi kowace fitina da ka sani a duniya. Da haka kalmar fitina a nan wasu malamai suka fassara ta da ridda ko fitina cikin addini. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Rabuwa da addini da ridda da fitinar da za ta sa addinin ka ya samu matsala, yo ai gwandama ka mutu, ai gwandama ka rasa rayuwarka baki ɗaya. Wasu malaman suka fassara fitina nan da ita ce shirka. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, lallai shirka laifinta yafi na kisan kai. Idan sun tuhumce ku da ku za ku yi kisan kai, to su kuma ai shirka suke, da haka laifin shirka yafi na kisan kai. Wasu malaman suka fassara da bid'a. Bid'a ita ce da mutum ya mutu da ya zama dan bid'a gwanda ya mutu. Domin mutum ko ba daɗe ko ba jima zai mutu. Ita mutuwar ba ita ce abin tsoro ba, sakamakon da za a je a tarar shine abin tsoro. Inda za ka rayu shekara miliyan ka tafi ka shiga wuta, gwanda ka rayu shekara 10 ka tafi ka shiga aljanna. Shi yasa za mu ga Annabi Khadir da ya ga wani yaro ƙarami yana wasa cikin yara a tafiyarsa da Annabi Musa, sai ya kashe shi. Da Annabi Musa ya ce aqatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs, yanzu ka kashe ran da bata ji ba bata gani ba, yaro ƙarami ma wanda bai isa ya ɗau laifi ba ka kashe shi. Yace to yaron in an bar shi ya girma kafiri zai zama, gwanda ya mutu yanzu akan ya girma ya zama kafiri ya shiga wuta. Mutuwa gwanda ta zo maka yanzu akan ka kai gobe ka mutu ba imani, inda yanzu zaka mutu da imani. Yasa Laraba suka ce wal mautu khairul lil fata min aishihi aishal bahima. Mutuwa ta fi wa mutum alheri da ya rayu yayi karko na dabba. Karkon dabba shine ka mutu ka shiga wuta, a yanka ka a soya. To gwanda ka mutu a yau ka shiga aljanna ka cika da imani akan kai tsawon da ƙarshe mutuwa zaka wuta zaka shiga. Ubangiji ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, lalle waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah su shiga taitayin su, an tusibahum fitna, kan su ridda. Duk dan bid'a ba mai wuya ba ne kaga ya koma yana shirka. Duk dan bid'a ba mai wuya ba ne ka gan shi yana tsafi. Duk dan bid'a ba mai wuya ba ne ya zama tsantsan mushriki. Domin mai bid'a ita ce take sharewa shirka wajen zama, sai ita shirkar ta zo ta zauna. Ita bid'a ita ce take takewa shirka Gaba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku kiyaye an tusibahum fitnatun, kada shirka ta cin musu, aw yusibahum azabun alim. To a nan dai malamai suka ce Allah madaukakin sarki yana bawa sahabbai da annabi ne sallallahu alaihi wasallama kariya da mafaka na idan kun yaƙi kafirai a Makka, za su aibata ku da cewa kuna yin yaƙi a Makka, kuma ba a yin yaƙi a Makka tun a lokacin jahiliya. To in sun ce da ku haka, ga amsar da za ku ba su, ku ce to ku kuma ai kuna shirka kuma a Makka. Sai a gwada da namu da naku wanne yafi. To ballantana kuma shi annabi da sahabbai nasu sun yi ne da izinin Allah, su kuwa fa sun yi nasu ne dan raɗin kansu, da haka ba za ma a taɓa haɗawa ba. Ubangiji ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl wala tuqatiluhum inda al masjid al haram. Amma fa kada ku yaƙe su a daura da masallaci mai alfarma, shine masallacin Ka'aba, ma'ana a cikin haramin Makka kenan, hatta yuqatilukum fi haffa, sai in su ne suka yaƙe ku a cikin sa. Kaga wannan duk yana daɗa nuna maka irin wannan yaƙin yaƙi ne na kaimun in rama, yaƙi ne na ramuwa. Hatta wajen da za a yi yaƙin Allah ya ƙayyade, in ba su yaƙe ku a waje kaza ba, kar ku yaƙe su a wajen, shine haramin Makka. To amma idan su suka fara yaƙar ku a haramin Makka, to kuna da damar kuma ku rama. Ramuwar ku ba za ta zama laifi ba, domin ku ramuwa kuke, su kuma su ne suka fara, wanda ya fara kuma shine dan ta'adda. Da haka Ubangiji ya ce wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Shi yasa malamai suka ce wannan ayar a wani kaulin an shafe ta, ba a aiki da ita. Ayar da ta shafe ta tana cikin suratul Tauba, shine faɗin Allah madaukakin sarki waqtuluhum haythu saqittumuhum, ku yaƙe su a duk inda kuka same su, wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilukum kafa, ku yaƙi mushrikai gabaki ɗaya irin yadda suke yaƙar su, yaƙar ku gaba ɗaya, kuma ku yaƙe su a duk inda kuka same su, waqtuluhum haythu saqittumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al qatl. A wani kaulin suka ce a'a, ayar ba a shafe ta ba, sai dai an yi taksisin ta. Ma'ana ayar da ta ce a yaƙi kafirai a ko'ina banda a masallacin Ka'aba, shi kan masallacin Ka'aba ba a yaƙi a cikinsa. Idan kaga an yi yaƙi a cikinsa, sai dai in yaƙi ne na ramuwa. Mutum ne ya yaƙe ka a Makka, kana da damar karama a Makka. Mutum ne ya mare ka a Makka, kana da damar karama a Makka. Mutum ne ya zage ka a Makka, kana da damar karama. Amma matuƙar bai maka ba, kai ka fara yi, to kai laifi. Domin tsarkin garin Makka da alfarmar garin Makka, Allah ya ce ko nufi na yin aikin ba daidai ba a cikin garin, ko da ba a kai ga yin aikin ba, laifi ne. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Duk wanda ya nufin aikata laifi a Makka ko bai aikata ba, Allah ya ce sai mun ɗanɗana masa kuɗa. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk duniya ba wani garin da yake da wannan alfarma sai Makka. Duk wani gari da kai nufin aikata laifi a garin ba kai ba, baka da laifi har sai in kayi. Amma Makka da kayi niyyar zan yi aikin laifi a Makka ko ba kai ba, laifin ya shiga, kuma sai Allah ya ɗanɗana maka kuɗa. To da haka kafirai waɗanda suke zaune a garin Makka, Allah maɗaukakin sarki ce kada a yaƙe su a cikin Makka, ba dan alfarmar su ba, sai dan alfarmar harami. To amma idan su kuma suka fara yaƙi, to a iya ramawa, domin idan aka ce ba za a rama ba, suka ga cewa in suka yaƙi musulmi a Makka ruwa ta sha, to in suka yaƙe ku sai su koma su fake a Makka. To dan Allah madaukakin sarki ya yanke ta'addanci baki ɗaya, sai ya ce idan suka yi yaƙin a Makka, su ma a bi su har cikin Makkan arama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a Fathu Makka. Shine Allah ya ce fa in qataluukum, idan suka yaƙe ku a cikin garin Makka, faqatuluhum, kuma ku yaƙe su. Kadhalika jazaa'ul kafirin, wannan shine sakamakon kafirai in sun yi arama, kada a ƙyale. To kaga wannan ma yana nuna maka wannan wani mataki ne ba irin na baya ba, domin a matakin baya Allah ta yake ayi afuwa a yafe, fa afu anhum wasfa falyafu wal yasfahu, an gane ko? Fa afu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amrihi. A matakin farko Allah ya ce ku yi afuwa ku yafe, amma fa afuwa da yafe wannan ba za ta dore ba, zuwa wani lokaci ne, domin Allah ya ce hatta ya'ti Allah bi amrihi, har Allah ya kawo wani sabon umarni. To kuma sabon umarnin sai ya zo, shine a nan ba maganar afuwa. A wannan matakin na biyu, idan kafirai suka taɓa musulmi, Allah ya yi arama, fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Ubangiji ya ce fa inin ta'u.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce fa inin tahau, idan suka hanu suka daina, ma'ana suka daina yaƙakku ko a wajen harami ko a cikin harami, kwata-kwata suka ƙyale ku, to fa inna Allaha ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai rahama ne. Ma'ana cikin gafararsa da rahamarsa zai iya nufar wasu daga ciki su musulunta. Idan suka musulunta, duk wannan yaƙin da suka yi muku kuma Allah sai ya yafe musu. Yanzu an je lahira ko tambayar su ma ba za a yi ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce Allah zai yi dariya ga waɗansu mutane guda biyu a ranar lahira, dariya irin tasa, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay. Manzo Allah ya ce abin da zai faru shine ɗaya daga cikin mutanen musulmi ne, sai wani kafiri ya kashe shi. To yanzu shi yayi shahada ya tafi lahira. Idan ranar lahira ta yi, idan ya tashi a gaban Allah, abin da zai ce, Allah kai min hisabi da wane shi ya kashe ni. To shi kuma wanda yayi kisan, shi ma daga baya sai ya musulunta, kuma shi ma sai ya tuba, sai ya mutu, ko shi ma yayi shahada. To kaga shi ma yanzu yayi firi, wancan laifin kisan da yayi an yafe masa, domin al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci yana yafa duk laifin da kai kafin ka shige shi, da ka shiga shi kenan. Ubangiji ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa inna Allaha ghafurur rahim. In sun tuba sun tsaye da sallah sun ba da zakatu, Allah mai gafara ne mai rahama, ma na ya yafe musu. To da haka shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma nabiyin sai a zo da shi. Shi wannan na farkon zai ci kuma wancan ya ce ya Allah ga wanda ya kashe ni kai mana hisabi. Shi kuma shi yana cewa ya Allah ni ma shahada na yi, a bani ladana. To shine sai Allah ya musu dariya sai ce duk ku tafi ƴan aljanna ne ku. To shine fa inin hau, idan mutum ya daina abin da yake na laifi, ya tuba, ya canja aiki, to Allah zai iya yafe masa duk laifin da ya yi a baya. Kai ma wata garaɓasa Allah na iya mai da zunuban su zama malada. Ubangiji madaukakin sarki ce illa man taba wa amana wa amila salihan wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Wa man taba wa kana Allahu ghafurur rahim. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Shi yasa malamai suke tattaunawa irin ta ilimi, da mutumin da bai taɓa laifi ba da kuma wanda ya yi laifin ya tuba, wa ya fi lada? Kuma fa ba tallatawa ake kaje kai laifi ba, dan kar ka ɗauka wani kuma bananza ce ta laifi, amma Allah ya san yayi bayi dole za su yi laifi. To amma shin mutumin da bai taɓa laifi ba ya zo yana cika baki, ni ban taɓa kaza ba, za ku ga mutane suna faɗa haka. Wani zai zo ya ce wallahi ni ban taɓa zina ba, wallahi ni ban taɓa shan giya ba. To an yadda baka taɓa ba, madalla da haka. To shi kuma ya taɓa yi sai ya ce ya tuba, kuma tuban gaske. Yanzu da kai da shi wa yafi? Wasu malamai suka ce shi ya fi ka, tunda shi yanzu yana da ladan tuba, kuma hatta zinar tasa ma yanzu lada za a bashi. Yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanat. Domin idan ka ce wanda bai taɓa laifi ba ya fi lada, to yanzu mu mun fi sahabbai lada. Da yawan sahabban annabi sun sha giya, da yawa sun yi zina, da yawan su sun yi caca. To yanzu kai sai ka zo ka ce ka fi Umar. Umar ya taɓa kashe ƴar sama a wani ƙaulin, duk da malamai suna da ja a wata ruwaya. Umar yana ba da labari lokacin da muke jahiliya muna da gumaka, mukan yi gunki na dabino da zuma. Yace wata rana na ji yunwa, kawai na rasa abinci na cinye gunkin nawa. Yace sai da na musulunta na gane ashe da mun yi hauka, yanzu Allah za a cinye. To kaga Umar ya taba shirka, yanzu kai da baka taba shirka ba, baka taba bautar gunki ba, zaka ce kafi Umar? To da ka dai tuba tana da falala ƙwarai da gaske. Idan ka fahimci maganar, ba ta ake kai laifi dan zaka zo ka tuba ba, irin yadda sufaye suke gaya wa mutanen su, wai akwai wasu zikirarruka ma da in baka laifi wai riba suke su cinye lada. Wannan ƙarya ne, wannan shine tallata barna. Amma abin da ake cewa idan mutum ya samu kansa tsamo tsamo a laifi ba yadda ya iya, to kakka rufe masa ƙofar tuba. In ka rufe masa ƙofar tuba ka yi barna, domin daɗa ziga shi kai ya koma ya ci gaba da yi. Buɗe masa ƙofar tuba kuma ka nuna masa Allah zai iya canja masa duk zunubin da ya a baya ma ya zama lada, dan ka daɗa ƙarfafa masa gwiwa akan ya tuba. Shine Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ubangiji ya ce wa qatiluhum, lallai dai ku yaƙe su, hatta la takuna fitna, har ya zamo babu wata shirka. To ku lura da kyau, ayoyi guda uku duk suna ta cewa ayyaki ayyaki ayyaki. Saboda me? Saboda farkon al'amari ne.
Sahabbai ma kansu ba su da ƙarfin gwiwar yi. Shi yasa Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Mun wajabta muku yaki amma mun san ba kwa so. To duk abin da kake so mutum yayi, kake umartarsa, to ba za ka yi masa umarni ɗaya kai shiru ba, sai kai ta nanatawa, lalle fa ku yaƙe su. Domin sahabbai a lokacin didda an kashe su, an ƙwace dukiyoyinsu, an yi kaza, an yi kaza, amma zuciyarsu kamar ta mutu, suna ganin ba za su iya ramawa ba, suna ganin in ma za su rama ba za su yi nasara ba. To shine Allah yake daɗa ƙarfafa gwiwarsu. To sannan Allah yana daɗa na gaya musu manufar yin yaƙin, ba manufar ɗaukar fansa ba ce kawai, ba manufar bangaranci ba ne, ba manufar ƙabilanci ba ne, a'a, hatta la takuna fitna, dan a daina shirka, wa yakuna ad-dinu lillah, kuma addini baki ɗaya ya zama na Allah ne, ma'ana ya zama kowa ya musulunta. To wannan ita ce manufar jihadin musulunci, amma ba manufar ka ɗau fansa ko manufar ƙabilar ka ta danne ƙabilar wani ko manufar yaran ka ya fi yaran wani ba, ba haka ba ne ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Mutane ta fuskar kabila, ta fuskar yare, ta fuskar ɓangarorin rayuwa ba su da fifiko a wajen Allah. Dan wani Balarabe ne bai fi ka ba dan kai dan Afirka ne, dan wani Bature ne bai fi ka ba dan kai dan Afirka ne. Duk ɗaya kuke a wajen Allah in ta wannan ɓangaren ne. Amma fifikon shine wane yana bautawa Allah, wane baya bautawa Allah. Domin Allah yayi bayi ne dan su bauta masa, dan haka wanda yake bautar shi yafi, wanda kuma baya yi ba ruwan Allah da shi. To da haka shine Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah. Anan a aya suratul Anfal, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ku yaƙe su har ya zama babu shirka, duk addini ya zama na Allah, ko ina ya zama ana tauhidi. Ubangiji ya ce fa inin tahau, idan suka daina shirkar, fala udwana illa ala zalimin, ba za a ɗau fansa ba sai akan azzalimai. Kalmar udwan a nan malamai suka ce ma'anarta shine ta'addanci, amma ba ta'addanci ake nufi ba, domin su Larabawa sukan faɗi kalma ta sakayya makamanciyar irin ta ta'addancin. Misali, zaka ce wane ya zage ni na zage shi. To kaga zagin da ya maka a farko shine laifi, amma zagin da kai kai masa na biyu fa ramuwa ne. An gane ko? Wane yayi min sata sai ni ma ne masa sata, ma'ana ni ma da na ga kayansa sai na ɗauke, kaga ramuwa kai. Shine Bahaushe ce rama cuta ga macuci. To ai kai da kai cuta na biyu ramuwa kai, kai ba cuta kai ba. To amma a Larabci ana faɗar haka, shi yasa Qur'ani ma ya faɗi haka. Shi yasa malamai suke cewa babi ne na mushakala, na mumasala. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ya ce famani tada alaikum fa'tadu alaihi, wanda ya muku ta'addanci ku yi masa ta'addanci, alhalin ku ba ta'addanci kuka yi ba, ramuwa kuka yi. Yace wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna mummuna irin ta. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. An gane ko? Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya nemi musu izgili saboda me? Ramuwa. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudarar Allah, shi ma yana yaudarar su, abin nufi yana ramawa. Domin a ka'ida ai maka abu ka kasa yin irin sa ragwanci ne. To shi yasa Larabawa idan aka yi maka abu karama da irin sa, sai a ce kayi daidai da yadda aka yi maka, har a sunan ma sai a faɗi iri ɗaya, amma ba ana nufin kai ɗin ɗan ta'addan ba ne. To shine Allah ya ce in sun hannu to shikenan, amma idan ba su hannu ba to kurama. In kuma sun hannu to daga nan ramuwar ba za a sake yin ta ba sai akan wanda ya aikata zalunci. To sai faɗi ramuwar da sunan ta'addanci, fala udwana, babu ƙetare iyaka, babu zalunci, illa alal zalimin, sai akan waɗanda suka yi zalunci. Ma'ana dai ba za a yi sakamako ba, ba za a yi ramuwa ba sai akan wanda ya aikata zalunci. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Za mu zakata nan sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.